Wanda watan Ramadan mai albarka yana da kwana 14, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tana da shekara 1442, ya dace da ranar 26 ga watan 4 April kenan, shekara ta 2021. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da a wannan rana ya haɗa mu a wannan guri mai albarka, Darul Hadis Nurul Iman, da waɗannan 'yan uwa namu masu alkhairi, domin mu tunatar da junanmu dangane da ɗaya daga cikin rukunan addininmu na musulunci, wato shine imani da kaddara, wanda saboda matsayinsa Allah madaukakin sarki takanas ya aiko wato manzo sallallahu alaihi wa sallama domin mu yi imani, kuma ya turo ɗan saƙo zuwa gare shi Jibril a cikin siffa ta mutane domin wato gaya wa manzo sallallahu alaihi wa sallama da duniya, kuma duniya ta ji. Dan kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa innahu Jibril atakum yu'allimukum dinakum, yake gaya mana menene imani, yana tambayar sa a matsayin wato shine ɗalibi shi Jibril, shi kuma manzo sallallahu alaihi wasallama a matsayinsa na malami wanda Allah ya sanar da shi yana bashi amsa, amma domin wato al'umma su shaida kuma domin su sani. Atakum yu'allimukum dinakum, ya zo ne musamman takanas Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko shi domin ya sanar da ku addini. To me ake nufi da wato imani da kaddara? Imani da kaddara shine yadda da Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin farko baka imani da kaddara sai ka yadda da Allah, saboda kaddara hukunci ce na Allah, hukunci ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shine yake kaddarawar komai, ya sanya shi gwargwado. Saboda haka abin nan ya kasance wato mai daɗi ne alkhairi, ko kuma ya kasance wato mummuna ne na sharri, to duka dai Allah Maɗaukakin sarki da mashi'arsa ta ganin damansa da yake yin abin da ya so a cikin halittarsa, to da hukuncinsa ne wannan abin ya kasance. Shi kuma abin da yake akan mumini wajibi ne ya yarda da wannan, yayi imani da shi. Wanda ya imani da wannan to shine wanda ya zama mumini. Don haka imani da kaddara ɗaya ne daga cikin rukunan imani guda shida wanda manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake gaya mana. Na farko al-imani billah, sannan al-imani bil mala'ika, sannan al-imani bil kutub, sannan al-imani bil rusul, sannan al-imani bil qadar khairihi wa sharrihi, wanda shine mawdu'in mu na yau, sannan al-imani bi yawmil akhir, wato imani da ranar lahira shine cikon na shida. To hatta wato ranar lahira din Allah madaukakin sarki ya riga ya sanya abin ya zame da kaddara. Saboda me? Saboda Allah madaukakin sarki ya riga ɗiba wa duniyar nan lokaci da ba wanda ya san adadin wato kwanakinta ko watanninta ko shekarunta sai shi. Indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu. Inna Allaha indahu ilmu as-sa'a wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna Allaha alimun khabir. Saboda haka a sanin alkiyama, ranar da duniya za ta ƙare, yau a wayi gari ita ce ranar ƙarshe ta duniya, kuma ita ce ta kasance ranar wato lahira, ranar farko na shigar wato ɗan adam makoma, imma ilal janna, Allah ka azurta mu, wa imma ilal nar, Allah ka yi mana tsari. To shi ma wannan abun kaddara ce. Ayoyi da dama sun zo suna masu magana da dangane da abin da ya shafi wato kaddara, wanda kuma su ne yanzu nake so insha Allah Tabaraka wa ta'ala ya dan karanto mana kaɗan daga ciki. Misali Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wa kana amrullahi qadaran maqdura, cikin suratul Ahzab aya ta 38. Lalle al'amarin Allah ya kasance kaddara ne wanda ya riga ya sanya shi gwargwado. Saboda haka komai a gurin Allah madaukakin sarki to ya riga ya sanya shi da awansa, da kimaninsa, da iya adadinsa, da iya lokacinsa, kuma Allah madaukakin sarki shine ya san wannan. Misali ko da an haife ku lokaci ɗaya, ba wanda ya san wane ne zai daɗe a rayuwa, wane ne zai yi gajeriya. Gwargwadon sanin haka, gwargwadon wannan rayuwar, yana iliminsa yana gurin Allah. Waye zai arziki, wane ne kuma wanda yake shine talaka, sanin haka yana gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Komai game da ɗan adam, komai game da halitta a duniyar nan kaf da dukkanin abin da Allah ya halitta, Allah madaukakin sarki ya ce wato sanin sa da gwargwadon sa yana gurin sa. Hatta ruwan sama Allah madaukakin sarki yana saukar da shi ne gwargwado iyayen da Allah madaukakin sarki ya so, yana mai sanin daidai da ɗigo. Duk yawan ruwan da Allah ya sauka a duniya to Allah ya san adadin sa ɗigo ɗigo. Haka nan duk halittar da Allah madaukakin sarki ya, Allah yana sane da abarsa, sannan kuma Allah madaukakin sarki yana sanin ta ɗaya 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 ɗaya. Domin me ya ce wa ahsa kulla shay'in adada, ya kiyaye dukkanin komai a kirge a gurin Allah.
Ga ko ba mai alƙaliman lissafi banda Allah. Domin komai lissafin bature zaki ji sai ya ce in aka tafi ana tun ana cewa 100, ana cewa 1000, ana cewa miliyan, ana cewa biliyan, ana cewa tiriliyan, ƙarshe sai a zo sai a ce tafi barkatai. Ma'ana wato an saki alƙaliman, ba wanda ya san adadinsu sai mai lissafi. Hatta yashi Allah Maɗaukakin sarki ya san adadinsa gwargwado ɗaya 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 ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya kidaya dukkan komai, ya ce wa ahsa kulla shay'in adada. Sannan a wata ayar Allah Maɗaukakin sarki yana cewa inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Haƙiƙa dukkanin komai wato mun halicce shi ne da ƙaddara, ma'ana akwai ƙaddara a tare da shi ta sanin komai shi. Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai yake ɓanta da haka. Wannan tana cikin Suratul Qamar aya ta 49. Allah Maɗaukakin sarki yana faɗe dangane da wato arziki, yake cewa wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Arzikin komai, arzikin kowa yana gurin Allah, amma Allah Maɗaukakin sarki baya saukar da shi sai gwargwado. Wato yadda kike ganin wato ƙasa tana lissafi, a ce yau gwamnati ta yi budget, shugaban ƙasa ya yi budget, 'yan majalisa sun sa hannu, wato wannan tsari ɗin ko to Allah Maɗaukakin sarki shine mai cikakken tsarin wato lissafi, domin kowa zai na iya ɗan abin da Allah ya san masa ne a mulki. Mai gida yana da kyau ya yi budget, ya san abin da ya kamata ya rinka baiwa iyalansa. Misali, lokacin da ya auri matarsa tana ita kaɗai, za a ce a dafa shinkafa misali kofi ɗaya. To yanzu ta haifi ɗaya, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Dan Allah a ce har yanzu kofi ɗaya za a dafa? Dole za a ƙara budget, ko ba haka ba? Buƙatu za su ƙaru, sabulun wankan su, omon su, ruwan shan su, abincin su, komai zai ƙaru. Haka in ya ƙaro wata matar, haka in ya ƙaro wata, haka in ya ƙaro wata, gwargwadon nauyin da ake ƙara yi, gwargwadon budget ɗin da zai dinga yi. To haka shugaban local government, haka shugaban gari, state kenan, haka shugaban ƙasa. To waye mamallakin duniya da komai da komai? Duniyoyi ma, ba duniya kawai ba, duniyoyi ma gaba ɗaya, rabbul alamin. Wane ne ubangijin talikai? Allah. Don haka komai, sanin dukkanin komai da wato kaddara da take tare da wannan abu yana gurin Allah. Ai ko ba komai wannan ya isa ya nuna mumini girman mulkin Allah Tabaraka wa ta'ala, da kuma ashe wato muhimmanci ne, abu ne mai muhimmanci a gare ka ka san kaddara. Dan kada wata kaddara ta same ki, wato ki zauna kina raki har ki je ki sanadin da zaki rasa ladanta. Ashe ba ke kare Allah ya sa wa kaddara ba. Komai Allah ya ce kulle shi, kowane abu bi kadar, da gwargwadonsa. Rayuwa tana da gwargwado, ko ba haka ba? Mutuwa tana da gwargwado, ajali yana da gwargwado. Fa iza ja ajalun la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Komai Allah ya sa mishi gwargwado. Saboda hakan nan sanin sa yana da matuƙar muhimmanci, domin ko ba komai mutum zai ƙara imani. Dama kuma abin da Allah madaukakin sarki yake son mu da shi kenan. Dan haka nan ya aiko manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya umarce mu mu yi imani da shi, mu imani da sauran ƴan uwansa. La nufarriqu baina ahadin minhum. Ko amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun, kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin minhum. An ce wani malami wato wanda Allah ya sa ina da wayewa, yana da sakafa, yana da hadara, ma'ana wato shi ɗan birni ne, ma'ana idansa abu ɗaya ke, ya san addininsa, ya san boko, ya san zamaninsa. Wanda kuma dama haka Allah madaukakin sarki yake son bawa. Allah madaukakin sarki bai yarda mu zauna ba mu sani ba, kuma ba ma neman mu sani, har wasu su zo su cinye mu da yaki dan tsabar gidadanci, dan gidawamanci. Alhalin addinin mu wato addini ne wanda babu gidadanci, babu gidawamanci a cikinsa. To shi wannan malamin Allah ya taimake shi, ya san zamaninsa. Sai wato irin kiristoci wasu da suke zo suke tambaya, suka ce ko addinin nan kun ce addinin ku baya zalunci, addinin ku na adalci ne? Ce ƙwarai kuwa. Suka ce to ai me yasa aka ce an ba ku dama ku auri wato irin mu, wato irin su kai ko irin su, yau a auri irin su, su waɗanda ba su ba, ma'ana ba musulmai ba, amma ku kuma ba za ku yadda mu mu auri musulma daga cikin wato ƴaƴanku ko wato musulman ku ba. To sai ce to abin fa sai an zauna, domin wato shi malami yana da karatu, ya san ladubban karatu. Ya ce to ku zauna. Suka nemi guri suka zauna. Ya ce abin na karatu ne, kun shirya? Suka ce i. Ya ce to Allah Maɗaukakin sarki shi ya aiko Annabi Isa, ya aiko Annabi Musa, ya aiko sauran dukkanin annabawa.
To ita shi musulmi ya yi imani da dukkanin annabawa, a cikin annabawan kuma har da Annabi Isa, har da Annabi Musa, kai har da annabawan da Allah madaukakin sarki ya ce ban baka labarin su ba. Akwai waɗanda Allah kaɗai ya bar su ya san su, saboda haka bai ba manzo sallallahu alaihi wasallam labarin sa balle mu al'umma su sani, amma kuma mun yi imani da su saboda ya aiko. Sai ya ce to musulmi mumini ya yi imani da wannan, amma ko kuma kun yi imani da annabinku ne, ba ku yi imani da manzanmu ba, tare da cewa annabin naku ya gaya muku cewa manzanmu zai zo, wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Allah madaukakin sarki yake cewa falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi. Ya ba ku labari lalle annabinmu zai zo, Allah zai cika wato addinin sa da aiko manzo sallallahu alaihi wasallam, amma kun yi imani da shi. Suka fara shafa ya ce ku ban amsa mai, suka ce ban yi ba. Ya ce to kun ga kuna da ku ba ku cika ba kenan. Dan haka musulmi ya cika imani da dukkanin manzannin da Allah ya aiko, sai ya cancanci ya auri kowace mai wani addini. In addinin ki na kiristanci ne to ya imani da annabin ki, in addinin ki na yahudanci ne ya yi imani da annabin ki, sannan kuma ya yi imani da annabin da Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko, wanda shine khataman nabiyyin wa imamul mursalin. Ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Saboda haka ya yi imani da shi. Suka ce oh haka ne, eh haka ne, ko ba ku gane? Suka ce ai ƙarya muke in muka ce ba mu gane ba, kuna da gaskiya. Sai suka tashi suka tafi. Kun ga wannan yana nuna mana me? Yana nuna mana a cikar imani sai mutum ya imani da manzanni. Saboda haka ko a nan ma ya rushe imanin su, ba su da imani tunda ba su imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba, tare da cewa Allah madaukakin sarki ya ce a imani da dukkanin manzanni kuma dukkanin su ƴan uwan juna ne. To sannan wato manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gaya mana a cikin hadisin Jibril wanda yake mashhur ne, lokacin da Jibril ya zo, kamar yadda Umar bin Khattab radiyallahu anhu wa arda, amirul mu'minin, wato shugaban sarakunan musulunci, shugaban sarakunan addinin musulunci, ɗaya daga cikin wato umara wanda manzo sallallahu alaihi wa sallama da albarka addu'a sai ya ce ya Allah ƙarfafa addinin musuluncin nan da ɗayan Umar guda biyu, ko Umar bin Khattab ko Amr bin Hisham. Allah tabaraka wa ta'ala cikin abin da ya kaddara ya san Umar bin Khattab ya fa alkhairi, sai ya kaddara ya ƙarfafa addinin musuluncin nan da Umar. Umar bin Khattab Allah ya yarda da shi, wanda shine ya zama wazirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na biyu. Duk abin da aka ce an fita, in kin ji an ce ga manzon Allah, ana ce ga Abubakar, sai ki ji an ce ga Umar, ko ba haka ba ne ba? Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kan wato jabal, yana kan dutsen Uhud, sai dutsen yake wato motsi, wala Allah saboda murna ya ji cewa yau shugaban halitta yana kansa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa nutsi ya kai wannan dutse, domin ba wanda yake kanka face sai annabi, sai siddiqi, sai shahidai guda biyu. Kuma a tare da shi akwai Umar ne, akwai Ababakar ne, akwai Umar, akwai Usman radiyallahu anhum wa ardahum. Kai waye ma bai san Sayyidina Umar ba, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama wata rana yana tare da iyalansa. Gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama makaranta ce jami'a wacce ta tattara dukkanin kuma ba wani wato wani sabta da zaki ɗauka ki je a ce miki banda wannan. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana tare da iyalansa, yana gefe ɗaya, su kuma suna gefe ɗaya. Ranar idi ne, suna ɗan wasannin su irin na ƴan mata da ƙawayensu. Sai Ababakar ya shigo, sai suka ci gaba da wasansu, saboda kun san kowa da irin yadda Allah ya halicce shi, kowa da yadda Allah ya kaddara masa. Ko ƴaƴa kika haifa biyu ne, uku ne zuwa sama, wallahi sai kin ga yadda Allah ya kaddara halayensu daban-daban ne. Akwai mai sauƙi, akwai mai zafi, sai ki ji ana wa wannan ba hali ta uba. Saboda mafi akasari mu ko mu ne muke da laifi, in dai muka ga ba inda muke so ba ne, me muke cewa? Abun babansu ya ɗauko, to a gurin da aka ta abun babansu ba ka to a dai dangin su. Ba haka mata suke ba, duk da su ma mazan suna haka. An ce wani wajen tsabar kansa wai yar ko aka ce ta iya girki, ta iya ce hali ta uba, da Allah ina baba a kicin. Eh, wannan yarinya ta yi laifi kaza, ta yi laifi, ya ce hali ta uba. To Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana tare da iyalansa, rayuwa mai daɗi mai ban sha'awa. Sai abokinsa Ababakar ya shigo. Saboda haka da ya shigo sai ƴan matan da suka ci gaba ne, saboda shi yana da taushi, yana daga cikin halansa da ɗabi'unsa, bai da irin zafi haka. Kun gane ko? Mutum ne wanda an gan shi ba a tserewa, ba a gudu.
Can an jima sai ga ɗaya daga cikin wato wanda Allah ya ƙarfafa Annabi sallallahu alaihi wasallam da su, ya taimaki addinin nan, wuzara ɗinsa, ɗaya daga cikin su shine Umar. Yana sallama da dai suka ji muryarsa, muryar Umar ma dama muryar gwaraza ce a cikin mutane. Sai duk suka gudu, wata ta shiga bayan ƙyaure, wata ta shiga, wata da masu shiga ƙarƙashin gadon Nana Aisha, ana ta ɓuya, ina hijabin mu, ina mayafan mu, ina abin lullubin mu. Gaba ɗaya fili sai babu su. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake dariya, dariya irin ta annabawa. Dariyar annabawa ba dariya ce ta kyakyata, ba dariya ce da ake ciwon ciki, ba dariya ce da ake kwanciya kekya ce mutum yana farfadiya ba, kamar irin bugun aljani ɗin nan. Wannan ba ta zo a sunnar annaba ba. Ya dariya annaba take? Murmushi. In yayi tsanani sai a gano wato fiƙarsa sallallahu alaihi wa sallam. Allah madaukakin sarki ya ce fatabassama dhahikan min qawliha. Yayin da tururuwa ta hango Annabi Sulaiman tace ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum la yahtumannakum Sulaiman wa junudu wa hum la yashkurun. Allah ya kaddara cewa wato daga cikin bayinsa wato har tsuntsaye har ƙwari Allah ya hore wa Annabi Sulaiman, in ya tasbihi yake suna tasbihi, in ya ce su yi yi za su komai, wato ya hore masa su. Saboda haka sai shugaba wanda suna tafiya a tsari, ashe mutane bai kamata mu zama wato ba mu da tsari karabutu ba. Suke cewa ku taron tururuwa, ina ba ku command, ina ba ku umarni, maza kowa ya shige gidan shi cikin ramuka ba, kada Suleimani ya tattake mu. Amma fa ba tare da ya sani ba, wato ta yi shaida a kan cewa annaba babu azzalimi a cikinsu, domin sun zo da addinin wanda baya zalunci. Allah madaukakin sarki ya ce inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum Muharram. Saboda haka tace ba tare da ya sani ba. Annabi Sulaiman kuma tun kafin ya karaso sai ya ji, dan godiya ga Allah, Allah ya maka baiwa da har ƙwaro ma kana jin maganarsa, shine sai ya murmushi, fatabassama zahikan. Mahallin shahid ma'ana murmushin nan shine dariya. Kun ga annaba ba sa dariya kyakyata, yan uwa mun gane. To dan haka daga yau a cikin mu mai dariyar farfadiya, dan girman Allah ki daina, domin baki yi gamo ba. Allah ya miki tsari, kina karanta Bakara, kina karanta Ali Imran, kina karanta Nisa'i, kina karanta Ma'ida, ke har ki zo suratul Nas kin haddace Alqur'ani daga bangon Fatihatul Kitab zuwa bangon Birabbin Nas, sannan a ce wai kina da aljanu. Wani sakaci gare ki? Akwai sakaci. Duk mai zuwa Islamiyya ma ana sa mata rai ba ta da aljanu. Kuma yanzu zan daɗa gaya mana dalili shigowar Umar gidan nan na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ta murmushi, Ababakar ma yake murmushi. Yana shigowa sai ya ce adhaka Allahu sinnak ya Rasulullah, ma adhakaka? Allah tabaraka ta'ala ya faranta maka, kai farin ciki da za mu ga hakoranka ya manzon Allah, kana murmushi kana dariya. Ai wannan abun farin ciki ne. Allah ya yi wa mutum baiwar ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ji daga gare shi, har ya ga irin ayyukansa. Dan Allah akwai abin da za a rena wannan mutumin? Akwai wani wanda zai yi aiki ya zo ya irin na wannan mutumin? To ma idan babanki yana da mutunci, abokansa su zaki zage su? To dan haka duk wanda ya san mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai hirɗinsa da taɓa sahabbansa, da taɓa masa abokanansa, da taɓa masa manyan bayan Allah da Allah ne ya zaɓe su, ba a hauduro aka yi musu kamfen ba. Allah ne ya tace ya zaɓo su, ya ce Muhammadur Rasulullah walladina amanu ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. إمام مالك أقرقشن فسر wannan ya ce duk munafikin da yake jin haushin sahabi har yana iya buɗe baki ya daɓa masa wuƙar yawun ƙazamar magana, a taɓa sahabbai, a zage su ko a ci mutuncinsu ko a ce da makwaɗaici ko da mai kaza, iyazan billah, har a ɗauko wani aikin banza da kai mutumin kirki ba za ka yi ba, kana kyamar a ce ɗan unguwar kuma ne, amma wai dan baka da kunya, baka da mutunci, baka san addini ba, ko baki da kunya, baki da mutunci, baki da rabo, ki zo ki daɓa sahabi. Imamu Malik ya ce sunan ki kafira, sunan wanda ya haka kafiri, domin Allah ne ya ce duk wanda sahabi ya fusata shi ya ji yana jin haushinsa, sunan shi kafiri, liya ghaiza bihimul kuffar. To Umar kenan, Allah ya yarda da shi, ya shigo yake tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana kuma ce Allah ya faranta zuciyarka, kai ta dariya har mu ga farin cikin ka, amma ma a haka kamar labarin dariyarka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda murmushin da yake yi bai iya buɗe baki ya ce wa Umar gashi gashi kaza ba, sai da ya masa nuni ya ce ga ka, ya nuna masa alama. Sai na Umar ya ji da ana ta kokawa mai da hijabai da shiga gurare, kowa yana koya.
Sai ce ukhrujna ya aduwata anfusina, ku fito makiya kawunan, amma ya habna alaikum rasulullah. Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai muku kwarjini ko Ababakar ya muku kwarjini ba, sai dan Khattab, sai ni. Me haka a cikin hankalinku? Kun san me suka ga sun samu mafaka. Duk wanda ya shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya shiga gidan Annabi, ya ce a shiga gidan Abu Sufyan ma an tsira. Ranar ana yi gobe za a yi fatahu Makka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda shi mutum ne mai karamci, duniya bata taba ganin karamci irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Har kafirai sun shaida. Sai ya girmama Abu Sufyan da ya musulunta ranar fa ya musulunta fa. Amma washe gari sai ya ce waman dakhala bai a sanar cewa waman dakhala bait Abu Sufyan fa huwa amin. Duk wanda ya shiga gidansa kar a taba shi. To dan Allah in ka shiga gidan Abu Sufyan ka tsira, ina kuma ka shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƴan mata da suka ga suna bayan kyaure, kun san me suka ce? Suka ce eh wallahi, eh mana an samu guri an buya. Suka ce eh mana, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato irin bai zamo irin mai tsanani ba, walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Ba shi da tsanani, ba shi da kaushi irin naka Umar, ba kai mangara. Sai da na Umar shedan tsoronsa yake ji, ta ina mata ba za su ji tsoronsa ba. Kwarjininsa kuma ba wai dukan yake ba. Wallahi da ya hau halifanci, game da Ababakar ya ce nauyin halifanci zai sauya masa halinsa. Sai duniya ta gaba ta taba ganin adalin mutum irinsa ba, abu kaɗan ma sai ya sa shi kuka. Ga tausayi, ya hana idansa bacci saboda haƙƙin waɗannan za'ifan da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma uharriju haqqu za'ifaini al-yatim wal mar'a. An Sayyidina Umar sai ya ki bacci saboda su. Da Allah to ina tsanani a gurin shi? In kin ga tsananin shi akan addini, na haka suka samu damar ba da amsa. Eh ai wallahi da dai manzo ne za mu saki, amma kai Umar waye ba zai ji tsoron ka ba, shine mun, amma fa suna bayan kyaure nesa nesa. Saboda haka sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce eh wallahi, sai ce sun yi gaskiya fa Umar, ai ba su ba, hatta shedan yana jin shakkaka yana tsoron ka. Idan ka biyo layi ko ka biyo santa ko ka biyo wani lungu, to shedan rintuma yake a guje, saboda ya san ya haɗu da ruwan bala'i in ya haɗu da Umar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa arhamu ummati bi ummati Ababakar wa ashadduhum fi dinillahi Umar. Wanda ya fi kowa tausayi a cikin al'ummata shine Abubakar Siddiq, baban Nana Aisha radiyallahu anha wa arda, wanda kuka ji marasa mutunci ɗin nan fa, wanda kuka gansu wasu tsageru, wasu ƴan uwan shedanu, wasu suna taɓa Nana Aisha suna danganta mata wata kazanta. To babanta fa shine ya fi kowa tausayi. A cikin tausayi akwai mutum ya tsaya ya tarbiyyar iyalansa. Dan Allah idan annabi ya masa shaida ya fi kowa tausayi, a tunanin kuwa zai fi tarbiyya in ba 'ya'yansa ba? Yanzu Ababakar bai yi tarbiyyar Nana Aisha ba, zai ɗauko ta biyo wanda ya fi kowa so? Allah tabaraka wa ta'ala bai kaddara haka ba. Bayan Allah ƙarya ake musu. A cikin abin da Allah ya kaddara bayan ya zaɓe wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mutane na gari sahabbai daga sassanin duniya, ba sai Larabawa kawai ba. Bil hasal ma wasu Larabawa sun ki karɓa ne, Allah ya kawo su ƴan Farisa. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ko kowa ya ki addinin nan, wato Allah madaukakin sarki da yake cewa wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, ai ba ma za mu juya ba, Allah ya tsare mu, Allah ya mana gata haka, ya kaddara mana mu zama musulmai, sannan mu yi gangancin da za mu koma kafirci. Amma da ya Rasulullah ka ba mu labarin su waye da Allah zai sauya su da wanda suka biyo mu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya nuna Salman al-Farisi, ya ce wannan da mutanensa, ma'ana waɗanda ba su yi ba. Idan ke yar malami ce kika ki karatu, na rantse da Allah kina ga wata mareniya ma wacce hajiya ta bawa ta ɗauko ta ce ta ji ta gani za ta rinka biyan kuɗin tam ɗinta 50,000 ko 20 ko wani abu makamancin haka. Yarinya ta dage, ita bata samu gata ba sai na ai ta yi karatu, ashe shine gata. Kina nan ke yar malam haka zaki tashi sai abin da Allah ya so. Ita kuma ta zo ta karatu, a zo tun ana ɗora ta a mumbarin local kana a zo ana ɗora ta a nasjid, a ɗora ta a na ƙasa, sai ki ji ta ya sa'uda su ne mata marhaban, ta samu wato kyautar, ta sami kyautar me gwarzuwar shekara, saboda ba ruwan Allah da nasaba. Wa man bata'a bihi amaluhu lam yusri bihi nasaba. Allah ya kaddara cewa duk mutumin da ya kwanta yayi bacci dan yana ganin shi yana dan gidan wane ko dan gidan limamai ko dan gidan malamai ko dan gidan alhazai ko waye, wallahi ba ruwan Allah da wannan. In dai mutum ya tashi yayi aiki ko bawa ne, sai Allah ya daga masa nasu. Da Allah ya uwa mun fahimta, ashe kalubalen mu, ashe ko abokiyar zama ne, ba zama zan ina kumfa baki. Allah ya riga ya kaddara namiji zai ƙara aure, kuma sai ya ƙara, wallahi ko ni mai ya ce sai ya yi aure.
Ko maiya ce, kin san dai maiya dai ana dai wanda bai yi tauhidi ba yana tsoron maiya ko? To in maiya ce ke, wallahi tallahi maiya tana da kishiya. Kuma ita wannan kishiyar ba za ta ci ba, saboda kaddara Allah ya sa banda cin maita. Allah ya kaddara mata cewa maita ba za ta cinye ta ba. Za ta zo ko ba za ta zo ba? To maimakon ki zauna kina ta wani kumfan baki, ana wani wrestling, ana wani wane ne, shi miji ya koma zuri ɗaya miskini, Allah ya masa gamdakatar. Shi ba sai ya kunna TV ba, a gidansa ma zai ga su ya suna yan wrestling ɗin nan da. Kin ga masu kallo ga su nan suna faɗi. A nan zai gani, a nan zai ga su magadan shago. Allah ya nuna masa, kada Allah ya nuna masa mai kwara man kuli-kuli da ruwan zafi soyayye. Ba ku ji amma ƴan uwa. Allah ya mana tsari, kan mu ƙara ji, kan mu ƙara gani. Wa ka'abatul manzar, Allah kakka nuna mana mummunan gani, haka mummunan labari Allah kakka nuna mana. Kaddara ce amma ba mai kyau ba, Allah kakka nuna mana. To maimakon ki zauna kina faɗa da ita, dan Allah ne ya kamata? Wallahi in kina da hankali ki yi fice da daddare, ki tashi tun kina hadisi na ɗaya har kika zo hadisi na biyu wanda aka yi magana Jibril ya zo ya ce ya Muhammad, mal iman? Yace al iman an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari mawdu'in ba khairihi wa sharrihi. Allah ya kaddara za a sai miki kayan sallah kala kaza da kala kaza da kala kaza, la kaddara la, amma bana miki fata ashe kantin zai yi gobara, sai a yi gobara ba za ki samu ba, ba ma za a gane kalar ba. Kaddara ce ko ba kaddara ba ce? Ko ya faɗi ko a sace, ko ke yar hutu ce kin shiga NAPEP, wai sai kike jin wai gurin wai kujera ta yi ɗumi, sai kika ɗaga kika zauna a kai, kika tashi sai kika yi awon gaba. Kaddara ce ko ba kaddara ba ce? Dole rayuwar mu tana tare da kaddara. To a cikin kaddara bayan Allah, wallahi har da kaddara abokiyar zama. Dan haka ba ki da lokacin faɗa da ita, dage ki yi karatu. Ke sai Allah ya ɗaura miki kaddara, zaki mata fintinkau a wajen me? A wajen karatu. Har mai gidan naku ma ya zama sai ya samu daga albarkacin karatunki. Da ya zo ta ce, to baban daɗi, wannan ruwan fa yara sun yi wasa da shi. Shikenan wai shikenan wai ba zai yi alwala da shi ba. Sai ki fito sai ki ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza balagal ma'u qullatayn lam yahmil al-khabath. Zai yi alwala da shi ko ba zai ba? Fatawarta zai ɗauka ko fatawarki? Ke fata kika yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. Shikenan, to yanzu gidan nan wallahi ba ruwan alwala, to ya za a yi? To gashi har lokaci zai fita, to ai ba a samu ba. Sai a je a shantake, sai ki ce a'a, Allah madaukakin sarki ya ce fa in lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Zai yi taimama ko ba zai taimama ba? Da Allah kin yi aji ko baki aji ba? Shi aji ba sai da naushi ba, amma a naushi ne kina ma kin san wallahi in ta miki guda ɗaya sai dai ki tsinci kanki a gadon asibiti. Saboda haka kan ki rinka yadda ku haɗa jiki. Ki ce Allah ya kiyaye, ban yi ba ina karama ta, kuma ko da kin yi kan ki yadda. Ina ba ku shawara yan uwa mata, wallahi ban da kokawa, ban da kokawa, ki daina rena wata. Wata kina ganin ta kamar kin fita ko za ta baki mamaki. Ita kuma akwai yan dabaru, sai ta je ta dake ki inda za ta raunata ki ranar ke da miji, to wallahi tallahi sai dai a basa wata walla. Shi a bangon gabas, ke a yamma bangon yamma, to jiki duk ya tsami, ina batun harka. Waye ce ki kula ta? Saboda haka duk yanda za a ke dai banda kokowa, ke dai ki ce ni ban iya ba, da dai ajin karatu ne. Yau wani asira ne za a ji, tahzib za a ji, za a ji Hisnul Muslim, addu'o'i kan duk kin iya waye. Tauhidi dama kun kin yi fintin ke babu batun shirka. Ba boka, ba tsafe tsafe, ba camfe camfe, ko kaddarar da Allah ya kaddara a gidanku Allah ya sa karatu ake yi. Saboda haka ke dai karatu, dan haka anta Allah dai ya ba da haƙuri. Kuma anti dole ta haƙuri ta zauna da kaddara kina tare da ita, ko ke ce uwar gidanta ko ke ce amaryarta, akwai kaddara ko ba kaddara. Saboda hakan ana nuna mana lokaci ya riga yayi. Yan uwa, abin da kawai nake so in nuna mana, to abin da nake so in nuna mana kawai ko in tunatar da kaina da ku shine cewa kaddara wato imani da ita wajibi ne. Sannan kuma kaddara bata tsaya akan sai ran da kika ji an ce an miki kyauta, misali mai gida miki kyautar kujera banan Allah ya da ke za a je ko umra ko Maka, ki washe baki ki ta tsalle, har ma idan babu karatu a tare da ke wai ki zuba ruwa a ƙasa ki sha. Wannan tun zamanin wato jahiliya, tun zamanin maguzawa. Yanzu a musulunci abin da aka umarni, abu ya maka daɗi ko ya miki daɗi, sai ki faɗi ki yi sujjada. Sujjada nan kuma ko a yaya kike, ba ki tunanin cewa bari ki je ki yi alwala ki haba yau ai daɗin ya wuce. Sanda aka gaya miki sannan za ki faɗi ki yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala sujjada.
Gashi nan Allah madaukakin sarki sai ya ba mu labari, sai ya ce annabi fa kharra raki'an wa ana. In abu ya musu daɗi to sai su faɗi suna masu sujjada, kharru sujjadan wa bukiya. Sai su faɗi suna masu sujjada, suna masu kuka da godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin ana kuka dan daɗi ko a kuka dan daɗi? Sai da na Ababakar ya yi kuka saboda daɗin Allah ya kaddara shi ne abokin tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ko makiyan musulunci ba sa so. Ni ina mamaki, mutum ne fa tsakani da Allah shi fa ba musulmi ba ne, to ina ruwanka da wanda ya raka Annabi sallallahu alaihi wa sallam hijira, ya hijira tare da shi? Wasu a ce ga hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam hijira wai, amma ba za a faɗi role na Ababakar Siddiq ba. Tsabar hasada da kiyayya, abun ba ma ko tsari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce arrakibu shaytanu warrakibani shaytanani was-salasatu rakabun. Mutum ɗayan ya tafiya shi kaɗai shaiɗan ne, in ya tafiya su biyu shaiɗanu biyu ne, in sai sun yi zama su uku shine suka yi tafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam a tafiyarsa mutane da yawa ne, gashi ga Ababakar, ga Asma tana kawo abinci, ga Abdurrahman yana biyo labarai, ko sai ya bi da tumakinsa ya take inda ta zo ta kawo musu abinci. Ga Abdullahi bin Urayq Dalil, shine driver, da lokacin mota ne shine driver, su ba su ma san hanyar ba, shine dalil ɗinsu. Kun ga a cikin jama'a. Saboda hakan nan wato mutum idan baya son Ababakar Siddiq ba yanda zai, sai dai ya yi haƙuri kawai Allah ya kashe shi da bakin cikinsa. Amma Ababakar Siddiq ya riga ya yi abin da tafin hannu rana ce, tafin hannu ba zai kare shi ba. Ya tafiya tare da manzo sallallahu alaihi wasallama. To jin daɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya min izini in fita. Sai ya ce ya Rasulullah, as-suhba, as-suhba, in zama abokinka a tafiyar nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an baka. Nana Aisha ta ce ni tun da nake, saboda kuruce ta yarinya ce, ta ce ni ban san farin ciki yana sa mutum ya dinga hawaye ba, face sai da na buɗe ido na ga babana yana kuka saboda tsananin farin ciki. Allah ya kaddara masa shine zai zama abokin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. To Allah ya riga ya kaddara mana, lokaci ya riga yayi, ba tare da sai na faɗi wataƙila da abubuwan da nake so faɗa. Kuma dama Allah ya sani kaɗan ne, ni fa ba ni da komai a kaina da zan faɗa muku akan kaddara da ya wuce wannan ayar da na faɗa da kuma hadisin nan na manzo sallallahu alaihi wasallam, hadisi na biyu. Dan haka karatun da kika yi ne shine na yi me akan mu imani da shi da aiki da shi. Dan haka mu tashi bayan Allah, mu ci gaba da karatu, mu ci gaba da karatu. Kada yanzu kada ki ce to ai tunda an ce kaddara komai an riga an yi kaddara. Dan lalle da lokaci ya ja, alhamdulillah akwai maratib, akwai martaba ɗaya, biyu, uku, huɗu. Amma Allah madaukakin sarki bai kaddara mana mintunan za su kai hannu wannan ba, zan tsaya a haka. Amma ina so in gaya mana hadisi da manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa baka cewa wai kaddara ce Allah ya riga ya kaddara, dan haka bari ka kwanta ka yi bacci, ko kuma bari shikenan ai ko wacce wacce ma yau abin da an riga an kaddara, wanda zai samu zai samu, wanda ba zai samu zai samu ba. Kin ji salon jahilci ya shigo cikin mutane ya kashe su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ku tashi ku yi aiki, kowa ya yi aiki, a je makaranta, a yi karatu, a yi sana'a. Kar ki yadda ki zauna don wani ya mutu shikenan sai ki ji ke ma kin mutu. In ya mutu shi ya mutu, kwanansa ne ya kare. A bi shi da adda, Allah ya masa rahama, Allah ya masa gafara, a daina ambatan munanansa. Allah ya riga ya kaddara masa abin da ya kaddara masa. Ko me a tsakanin ku ki roki Allah kin yafe masa, shi kuma ya yafe masa. Wallahi kin masa gata, kin taimake shi. Kun gane yan uwa? Amma kar ki kwanta ki mutu wai ai zaman 3, ai zaman 7, ai zaman 40, ai zaman shekara. Wannan wata irin wani irin jahilci da ragowar maguzanci ne. Kowa ya tafi ya je ya harkarsa bayan Allah, in an tuno a yi addu'a. Duk inda kake in kai addu'a, Allah madaukakin sarki ya kewaye da mu da saninsa da iliminsa da kulawarsa. Kuma Allah ya kaddara in mun roƙe shi yana amsawa. Don haka da with confidence, da jin gamsuwa, da jin garanti, ki daga hannu ki yi addu'a duk abin da kike so. Allah ya kaddara addu'a ba mai karɓar ta sewa sai shi. Saboda haka mu roƙi Allah abin da muke so, kuma mu dage mu yi aiki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce kada tunanin kaddara ya sa ku kwanta ku ƙi yin aiki, ku ce wai shikenan an riga an kaddara. Kullum miyassiru lima khuliqa lahu, kowa Allah ya sauƙaƙa masa hanyar da aka halice shi akan ta. Naka tunda Allah ya mana zaɓin nan na mu musulmai ne, dan Allah ne ya rage akan ba sai mu ake da abin da musulunci ya umarni da shi ba. To shine kaddara mu. Allah ka kaddaro mana alkhairi. Allah tabaraka wa ta'ala ka jarrabe mu sai da abin da za mu iya. Idan kuma ka jarrabe mu, Allah ka ba mu ikon ci. Rabbana afriq alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka malam da alkhairi.
Akwai mara kyau. Kuma mai kyau ɗin nan Allah ne yake nufin mai kyau ɗin da mara kyau ɗin, amma kai ana so ka zama mai manufa. Saboda haka ke da mu mu zama masu manufa a rayuwa. Shi yasa malama take cewa ki zama wanda kina zuwa karatu, kada ki je karatu ba manufa. Akwai wanda muke samu musamman irin 'yan secondary school, kai wasu ma har a university, za ki zo kina koyar da su a class, sai ki tambaye su me dalilin ɗaukar wannan course ɗin, sai su ce wai an ba su ne. Ba su ko kun gane ma'ana na ba. Akwai wacce ta taɓa yin NCE har tana part 3 tana yin repeat sau biyu a biology education, tana ta yi tana ta yi repeat. Daga ƙarshe da aka ba ta shawara ta koma ta fara daga farko na Islamic studies, sai ta fito da first class. Ba san ko kuna fahimtar ma'ana na ba. Destiny ɗinki ko ƙadar ɗinki, Allah yana ƙaddara miki abin da ya yi nufi, amma ke ba za ki sani ba, shi ɗin ne ya sani. Kenan ayyukanki da zai kai ki zuwa wannan hanya shine Allah yake taimaka miki akan shi. In ma shakira wa in ma kafura ko. Saboda haka ko me ki sa wa ranki cewa kina da manufan yin kaza. Idan Allah bai kaddara abu kazan nan zai faru ba, to sai sauya miki da mafi alkhairi akan wancan. Amma ki zauna sakaka, shi yasa mata da yawa muke samun matsala. Kin riga da kin san Allah ya ɗora miki masana wasu za su ba, Allah zai iya kaddaro miki kishiya, amma kin ji a ranki cewa in an kaddaro miki kishiya za ki mutu. To idan kika mutu zai hana ya auren? Still zai yi auren. Kun ga kenan shine abin da malama take so ta ba mu misali. Kaddaran Allah dole zai faru. Ke ki sauƙi, ki sanyaya wa kanki rai, ki nemi abin da zai iya fitar da ke daga wancan abun. Ma'ana kenan idan kishiya za ta zo, me za ki rage miki raɗaɗi? Me za ki rage miki raɗaɗi? Shi ne abin da ya fi miki sauƙi a kan ki cewa ranki ba za ki bari a yi ba. In Allah so ya yarda dole za a yi, idan kuma Allah bai ga dama ba za a yi ba, sai ki zauna har ki mutu babu kishiya. Saboda haka ba ina nufin kishiya shine kaɗai kaddara ba, shine ɗaya daga cikin abin da yake damun mu. Ki zama mai manufa, ki zama mai dogaruwa da kanki, mai sana'a. Dukkan mu nan yanzu inda kowace tana da sana'anta, yanzu muna tashi daga nan kowace wani sana'a za ta je ta yi. Amma da yawan mu idan aka koma sai dai ki ji ya ce lokacin wanke wake yayi. Azumi na Allah Ramadan, banda abinci babu abun da mata muke manufa a kanta. Wata ɗaya kafin azumi, me kike shirya azumi? Na riga da na wanke wake, na riga da na shikenan magana abinci, abinci kawai. Ba abinci ne kada yake da muhimmanci a cikin wannan wata mai falala ba. Saboda haka mu karantu, mu ji abin da malaman mu suke koyar da mu, mu yi ƙoƙarin ɗabbaka ɗaya, biyu, uku, har Allah ya ba mu ikon yin da yawa. Kada kwata-kwata kawai ji kaɗai za mu yi, amma kuma ba ma yin aiki da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu kaddara mai kyau. Allah Tabaraka wa ta'ala duk abin da zai kaddara mana mai kyau kuma mara kyau ya ba mu ikon iyawa da riƙe shi. Allah kuma ya sa mu mishi godiya a dukkan inda muka samu kanmu a kai insha Allah. To insha Allah malam zai zo ya yi jawabin godiya kafin a rufe da addu'a. Assalamu.